Dr. Abbati Bako, yanzu haka shugabannin ƙasashen duniya kusan 30 ne ke halartar taron ƙungiyar BRICS a ƙasar Rasha. Me za ka ce dangane da wannan taro?
To, ina ganin wannan taro da ake a ƙasar Rasha na ƙasashe waɗanda suke yawanci daga kudancin duniya dangane da yadda za su yi ƙoƙarin canja akalar yadda tattalin arzikin duniya yake tafiya. Tunda yana ɗaya daga cikin sharuɗa guda uku na tafiyar duniya bai ɗaya wanda muke cewa globalization policy. Ina ganin ƙoƙarinsu shine su canja akalar tattalin arzikin duniyar, kuma su canja abin da ya shafi haɗe tattalin arzikin duniya da aka yi aka dunkule shi akan dala, ita ce uwa ita ce uba a kowace nahiya ta duniya, ita take yin tasiri fiye da shauran kuɗaɗen ƙasashe.
Ganin irin yawan shugabannin duniya da suke halartar wannan taro, ana iya cewa wannan ya daɗa nuna karɓuwar ƙungiyar kenan?
Na ɗaya kenan. Na biyu, taron ya samu halartar ƙasashe da yawa, musamman ƙasashe guda wajen 32, kuma yawancin ƙasashen duka daga kudancin duniya suke. Ƙasashen da suke arewacin duniya wanda suke Turai da Amurka da Canada ba sa shiga kuma ba su shiga ciki ba. Ya kace waɗanda suka fara kafa ita ƙungiyar a shekara ta 2006, ƙasar Brazil, shugabanta Silva de Lula baya da cikakken lafiya, bai je wannan taro ba. Kuma muna ganin ƙasar Argentina da ta shigo, yanzu kuma ta fita. Amma ga ƙasashe nan da yawa irin su Saudi Arabia, su Iran da shauran ƙasashe suna ta ƙoƙarin su shiga. Za su shiga ne da niyyar cewar su kauce wa duk wasu sharuɗa da wani tsare-tsare da Bankin Duniya da Bankin Lamuni na Duniya da shauran wurare da suke ba da lamuni irin su Paris Club, irin su London Club, zai su kauce musu, ya zamanto tasirin tattalin arziki yi ƙarfi a kudancin duniya, ƙasashen da suke Latin Amurka da ƙasashen da suke Asia da wanda suke Afirka da Gabas ta Tsakiya. Saboda haka wannan taron nasu muna ganin cewar zai yiwu su canja akala yadda tattalin arzikin duniya yake tafiya, saboda ƙasashe guda 32 ma da suka haɗu yanzu suke tattaunawa a ƙasar Rasha yana nuna cewar suna da aƙalla kashi dala tiriliyan 60 a cikin kwatankwacin abin da ake cewa dala tiriliyan a 90 da suke gilmawa a duniya dangane da saye da sayarwa da kuma al'amuran yau da kullum tattalin arzikin duniya. To saboda haka muna ganin za su yi tasiri yan hamidin ba a sami wato a gutsuri tsoma a cikin ƙasashen da suka shiga ba, tunda yanzu irin Saudi Arabia da kamar United Arab Emirates, Ethiopia da Iran da ƙasar Egypt yanzu duka an sa su sun zama mambobi. To muna ganin cewar in dai ba a samu matsala ba, za a iya samun cewar tattalin arzikin duniya zai iya canjawa, kuma mafi sauƙi kamar yadda ƙasashen da suke Afirka za su shiga ciki.
An daɗe ana muhawara akan cewa ya dace Najeriya ta kasance a cikin wannan ƙungiya. Menene matsayinka a kai?
To Najeriya ma yana da kyau ta samu ta shiga ciki don me? Saboda muna ganin cewar sharuɗan da aka gindaya wa ƙasashe masu tasowa irin su Najeriya a Bankin Duniya da kuma Bankin Lamuni na Duniya za a iya kauce musu, kuma wannan ƙungiya ta BRICS wacce take Brazil, Rasha, India, China da Afirka ta Kudu suka ƙirƙire su, to za su iya canja akalar tattalin arzikin duniya da yadda yake tafiya. Kuma Najeriya za ta iya amfana da wannan idan ta shiga ciki, saboda idan bata shiga ba zai zame wa ƙasar cewar ta zauna a tsarin da yake duniya take ƙoƙarin ta kauce wa wannan tsarin, ta zo da wani tsari na tattalin arziki wanda zai fi baiwa ƙasashe da suke Afirka da sauran ƙasashen da suke Asia da Latin Amurka wata natija mai kyau wacce take za ta gyara tattalin arzikinsu, musamman idan muka dubi yadda ƙasashen duniya suke samun yawan al'ummu, ma'ana yawan haihuwa. Ƙasar China duk a hawa 24 da India duk suna haifar yara fiye da 70,000 kowace rana. Najeriya tana ana haifa yara fiye da 24,000 da biyar da shida a kowace rana. Saboda haka tattalin arzikin nauyi ake masa, musamman aka dogara da sharuɗa na Bankin Duniya da Bankin Lamuni na Duniya. Abu ne mai kyau Najeriya ta saka kanta a ciki, saboda duk da dai da wahala, saboda ta ci bashin da ya kai dala biliyan 100 da kusan 20, wanda shi kuma mai adan mai arar riga in ji Bahaushe ya ce sai da sanin mai ita. To amma dai wannan ba zai hana ta shiga ba, ta ga yiwuwar yadda aka kalar tattalin arzikin duniyar zai tafi da yadda zai canja. Barinta a baya zai haifarwa da Najeriya da nashina bisa hangenmu.
Dr. Abbati Bako, mun gode sosai.